Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka, tashar da take kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha ga al'ummar musulmi. A wannan lokaci ‘yan uwa, za mu kawo muku tattaunawa mai taken shin da gaske duk ɗan ‘yan Izala sun yadda da cewa kashi ya fi maulidi, kuma sun yadda da cewa duk wanda yake zuwa yake yin maulidi ɗan iska ne, kamar yacca Dr. Idris Dutsen Tanshi, wannan babban malamin Izalan, ya faɗa. Insha Allahu a wannan tattaunawa a yanzu za mu kawo muku dukkanin bayanai da jawabai da hujjojin da shi Dr. Idris Dutsen Tanshi ya kafa a kan dalilin da isa ya faɗi wannan magana mai nauyi. Sannan bayan nan shi ma za ku ji irin martani da raddi na hujjojin da shi kuma a Sheikh Ahmad Imam ya kawo, ya bayar, wanda ya bayar ya rushe maganganun shi Dr. Idris Dutsen Tanshi na wannan magana mai nauyi da ya faɗa. Insha Allahu duk za mu kawo muku. Sai muna so ‘yan uwa a duba maganar Dr. Idris Dutsen Tanshi, sannan kuma a duba ita maganar Sheikh Ahmad Imam, a gani, a haɗa, a tantance, mu ji shin hakan ya yi hakan maganar Dr. Idris Dutsen Tanshi haka take, ko kuma akasin haka, abin da ya faɗa ba a kan doron ilimi ba ne ba, hasali ma za a iya cewa ya yi saɓo. Insha Allahu muna so mu ji a comment da Allah, muna so mu ji shin musamman wa'anda suke irin aƙida ɗaya da shi wannan malami, muna so mu ji comment ɗinsu, shin sun yadda da abin da ya faɗa ko a'a? Amma muna so da Allah ‘yan uwa a yi ƙoƙari a ji tattaunawa wannan tsakanin shi Dr. Idris Dutsen Tanshi da Sheikh Ahmad Imam daga farko har ƙarshe, kuma a yi ƙoƙari da Allah a nutsu, a sa kunnen basira a ji wannan bayani. Sai muna so mu ji comment ɗin al'umma, musamman waɗanda suke aƙida ɗaya da shi Dr. Idris Dutsen Tanshi, shin sun yadda da maganganun da ya faɗa ko a'a? Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu sada ku da su a ji bayanai. Kafin nan, ka san kai farkon zuwanka kenan wannan tasha, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an ɗaura sabon bidiyo ƙararrawa za ta kaɗa ma, za a sanar da kai. Sannan a danna mana like kuma a yi sharing da Allah, a yaɗa wannan tattaunawa zuwa sassa daban-daban don al'umma su ji su amfana kuma a yi alƙalanci. A yi sauraro da kallo lafiya.
Na farko dai kashi dukkan mai rai yana yin sa, har annabawa faɗa. Abin da yasa na ce kashi ya fi maulidi kuma dutsen ku ka ji. Na farko dai kashi dukkan mai rai yana yin sa, har annabawa, har manzanni, har manzon Allah yana ba haya. Haka ne? Kuma shi ya koyar yadda ake tsarkaka daga gare shi. Haka ne? Musulmi na ba haya, wanda ba musulmi ba suna ba haya, dabbobi, kwari, dukan an ci sai an zazzage shi. Haka ne? Awwa, duk nan mun daidaita dukan mu nan, kuma kowa yana shiga bayan gida, wanda bai samu shiga bayan gida ba zai je jeji. Haka ne? To yanzu shiga bayan gidan nan da kuke yi, na san yau kun shiga, jiya kun shiga. Dala shiga bayan gidan kun nan, ga tambaya: wani barna ta aukar a musulunci? Ku gaya mun barnar da ta aukar ƙwaya ɗaya tak a musulunci. A'a, ha, me yasa kake ci na zo? Ai magana da ilimi muke yi. Ina magana da jahilai ne wanda aka farauto su don a yi aiki da su, wawaye wanda ba san dawan garin ba. An yi magana ta ilimi, su kuma an ɗora su a kayi. Tambaya nake yi: kashin da yau duk kowa ya yi, da mata da maza da yara da manya da musulmi, wani barna ya aukar wa musulunci? Babu. Mun yadda babu. To maulidin da aka yi jiya ko shekaran jiya, don Allah, don Allah, kun ga barnar da aka ko ba gani ba?
Kun ga mata 'yan iska da suka ɗame jikinsu, suka sa fosin kaf, mamansu a waje, duwawunsu a waje, ƙirjinsu a waje. Wannan iskanci ne ko ba iskanci ba ne? Wannan barna ne ko ba barna ba ne? To gara kashi da maulidi, gara kashi da maulidi, yawwa, gara kashi da maulidi, yawa, gara kashi da maulidi. Na maimaita da gara kashi da maulidi. Wannan kalmar ba dan janye ta ba fa, ba kafirtawa ba, ba tsinewa ba. In akwai abin da aka je kaka da mu tsaya gaban Allah, wala da mu tsaya gaban Allah. Yawwa, ni maganan da nake yi, alhamdulillah, daga wuya ka ji nayi wata magana wadda in ka bi ta ka samu babu ilimi a cikin ta, zai wahala. Yau shekara 30 da nake karantar wannan, duk hasadan ka in nayi magana an ka bi ta ka samu kan ilimi na yi ta. Kuma duk inda ka kewaya ka dawo sai ka zo kanta, in dai kai mai neman gaskiya ne. Yawa, kuma cewa da na yi maulidi iskanci ne, akwai shehun ɗariƙa a Zaria, Malam Sani, shi ma ya faɗa. A kucin yan izala ma shi ma ya faɗa, ya ce maulidi iskanci ne saboda ganin abin da ake a wurin. Amma don ka shiga bayan gida ka yi kashin ka ka wanke, baka cutar da kowa ba, baka cutar da musulunci ba. Amma mace yar musulma, yar musulma, hada matan aure. Yanzu dubi a Kaduna, Kiristoci sun zo sun haɗu da musulmi sun yi maulidi. Yanzu kuna jin idan maulidi da tsantsan addini ne, Kiristoci za su zo a yi? Su zo mu sallan juma'a da su mana. Kafirai su zo mu sallan juma'a mana, su zo mu sallan juma'a raka'a biyu ayi huɗu ba kowa ya watse. To me za su gaje wajen maulidi? Billahi allazi la ilaha illa huwa, Kiristoci ba su yadda maulidi addini ba ne, saboda iskancin da suke suma iskancin ake a wannan. Kaga saurara ka ji, kaga wajen Christmas ana kiɗa, ka ji ɗaya. Wajen maulidi ana kiɗa ko ba a yi? Ɗaya kenan, ku riƙe mun wannan. Wajen Christmas ana waƙa, haka ne? Da Allah, wajen maulidi ana waƙe-waƙe ko ba a yi? Biyu kenan. Na uku, wajen Christmas ana rawa, haka ne? Wajen maulidi ana yi ko ba a yi? Na huɗu, wajen maulidi, a wajen Kirsimeti ana zaga gari, haka ne? Wajen maulidi ana zaga gari ko ba zagawa? Yawwa. Sannan wajen Kirsimas ana haɗuwan mata da mazansu suke yi, haka ne? A wajen maulidi ne ake yi? Ana haɗuwan mata da maza. Da su Kirista suka gano haka, suka gane cewa maulidi iskanci ne, suka ce mu bari mu je mu ma a yi da mu. In rawa ne a yi, mu ma muna yi, mun fi kuma iya rawan, ko ba ka bane? Sukan ba da aran gangunan su ma, ga sunan sukan je da wasu karɓo nan a coci, sukan ba da aran gangunan su ma na coci, tunda sun san tsiya ce. Haya suke ba su ko? A ni an ce akwai shekarar da kyauta suka ba su, har kyauta suna ba su. Sai dai an ce wai farkon da suka fara wannan iya shegen, wannan iskanci zaga gari da wannan kaɗe-kaɗen da rauraran, an ce farkon shekarar su 'yan maulidi ba su iya kaɗawa ba, sai suka ɗauko hayan masu kaɗan su 'yan coci zo su kaɗa musu, 'yan ƙwaya da suka koya musu. Shekara da ta zo suka ba su aro, suka ce ku je ku kaɗa kayanku. Eh, daga baya kuma suka sai kayansu, yanzu suna da nasu. Yanzu dubi, ka san ranar suke zaga garin nan, ba sallar azahar, ba la'asar, wasu ma ba sa magariba, ba sa isha'i. Kuma waɗannan muggan malaman suna kallo, sun yi shiru abunsu, sun yi shiru.
To, shai mun ji.
Da farko dai yan uwa an ji waɗannan zantuka da ya faɗa yanzu. Ana ji na ko?
Na'am.
To da farko abin da nake so in gaya wa Dr. Idris a nan, ya ce kashi ya fi maulidin annabi, ya ce maulidi iskanci ne. Waɗannan kalmomi guda biyu da ya faɗe su, babu wanda ya gabace shi a kansu. Manufa dai kalmomi ne da ya fito da su daga jakansa, ba annabi ne ya faɗa ba, ba sahabbai suka faɗa ba, ba tabi'ai suka faɗa ba, Kai, wannan shari'a ce shi ya shar'anta, ya shar'anta, shi ma ya zama mai shari'a. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a daidai wannan gabar shine wannan hadisi za mu kawo shi da Annabi yake cewa man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Duk wanda ya kirkiri wani abu a cikin addinin mu wannan wanda baya cikin addinin, an mayar masa. Yanzu zai iya kawo mun kalmar da ya faɗan a cikin Muwaɗɗa ta Imam Malik da ya kafa hujja da ita a baya? Zai iya kawowa a cikin
Cewa kashi ya fi maulidi?
Yawa, cewa kashi ya fi maulidi, ya kawo a cikin Muwaɗɗan da ya kafa hujja da ita a baya. Zai iya kawowa a cikin Fiqhul Akbar ɗin. Zai iya kawowa a cikin Ummu na al-Imam Shafi'in. Zai iya kawowa a cikin wa'annan littattafan duka da ya lissafo. Kai, ba ma wannan ba, a wane littafi ne ya cirato wannan maganar? Wa ina ne marji'insa, ina ne makomansa? Kuma ya ce wannan maganar da yake ta ilimi ce. To in dai magana ce ta ilimi, ya kamata a samu a magabata akwai ma wanda ya faɗe ta. Ya kamata a same ta, in ba a same ta a Ƙur'ani ba, a same ta a hadisai ba, a same ta a littattafan fiqh ba, a same ta a littattafan tarihi ba, dukkan fannonin addini baki ɗaya ba za ka taɓa samun irin wannan magana ba. Saboda haka wannan maganar shine ya ƙirƙiro ta. Kuma abin da yake ban mamaki shine wallahi waɗanda suke sauraronsa kuma har ma suke kabbara. Saboda ba sa iya masa tambaya. Na san ma ba zai yadda su masa tambayan ba, amma ni kaina na san akwai waɗanda har a zuciyarsu ba su yadda da abin da yake faɗan ba. To amma matsalar ita ce ba zai yadda su tambaye shi ba. Amma da alal aƙalli yana barin su suna tambayansa, ya kamata su da kansu ma su gano haka. Sai su tambayi dokto, wannan doktor, magana da ka faɗe ta nan wani littafi za mu duba? Shin wannan yana nan a cikin Muwaɗɗa, yana nan a cikin Sahihul Bukhari, yana nan a cikin Sahihul Muslim, yana nan a cikin Abu Dawud, yana nan a cikin Tirmizi, yana nan a cikin Nasa'i, yana nan cikin Ibn Majah, kutubu sittan nan duka ta zo? Ya kamata su masa irin wannan tambaya mana. Me yasa za su bi shi da kabbara suna ce na'am kawai? Ya kamata wannan fa maganar in ba su gane ba, magana ce babban magana. Yanzu Allah yana shar'antawa, Annabi yana shar'antawa da shar'antawan Allah. Yau kuma mun samu Dr. Idris shi ma mai shar'antawa. Ah, idan ba domin abin da yasa nace shi ma mai shar'antawa, domin wannan maganar kwata-kwata ba za ka same ta a cikin littattafan musulunci ba. Babu ita kwata-kwata, maganarsa ce shi kaɗai, domin a cikin musulmi baki ɗaya ba za ka samu wani malami da ya wani rubutu ya kawo wannan magana ba. Kalma guda biyu ɗin da ya faɗe ta, da maganar iskanci da maganar kashi ya fi maulidi. Sannan sai ya fara kawo wai dalilansa na cewa kashi ya fi maulidi saboda duk wanda ya shiga ya kashi baya cutar da kowa. Bayan fa wannan kashin najasa ne a addinance, idan mutum ya yi alwala ya yi kashi alwalansa ta warware. Amma sai ga yana faɗan cewa wai baya cutarwa, kuma su ma suna sauraronsa suna cewa na'am, kuma babu mai iya masa tambaya. Idan ka duba akwai hadisai da suka zo akan maganar la'antan wanda ya yi ma kashi a wajen inuwan mutane da inda mutane suke hutawa da inda magudanar ruwan mutane da shauransu. Kamar misali yadda hadisin Abu Huraira cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ittaqul mala'ina ko al mala'inaini, ku nisanci wuraren la'anta guda biyu, ko alla'inaini ko al mala'ina thalatha, ku nisanci wuraren la'anta guda uku. Sai ya ce alladhi yatakhalla fi tariqin nasi, wanda yake bayan gida a hanyar mutane, aw fi zillihim, ko a inwas. Wannan fa hadisin yana a cikin Sahih Muslim. Hadisin fa yana a cikin Sahih Muslim. Kaga wannan kai tsaye yana nuna cewa ma ana la'antan mai kashi akan hanya, sannan ana la'antan mai kashi a inda inuwan mutane yake, sannan ana la'antan wanda yake kashi a cikin ruwan da mutane suke amfani da shi. Amma ya ce wannan kashin baya cutarwa, mutum ya shiga bayan gida kawai ya bayan gida abunsa ya fita ba komai, baya cutarwa. Sannan fa wannan kashin najasa ne, najasa ne, kowa ya san najasa ne. Wallahi wato Sarki Zaki, babu wanda suka fi ban tausayi, babu wanda suka fi ban tausayi kamar waɗanda suke gabansa.
Da suke jin waɗannan maganganu, wannan ya zama abun tausayi, kuma wai har su ma suna yarda da maganganu. A iya zaton su hala sun ɗauka cewa wannan daga Ƙur'ani ya samo, ko hadisai ne, ko kuma ya samo waɗannan maganganu ne daga maganganun magabata, ko a'a maganganun sahabbai ne, ko maganganun tabi'ai ne. Wataƙila abun da su a iya tsammanin su kenan. Wallahi mu ji tsoron Allah. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Waɗannan mutane daga ka tara su a gabanka, yana da kyau fa ka gaya musu gaskiya, ka gaya musu abun da shari'a ta san da shi, abun da addini. Wallahi duk waɗanda kuke da fahimta iri ɗaya, ba wanda zai iya kare ka akan wannan magana da ka faɗe ta. Domin ba za ka same ta a Ƙur'ani ba, babu a hadisi, babu a littattafan magabata baki ɗaya. Kai ne ka ƙirƙiro wannan magana. Shi yasa ma za ku ji wanda zai zo ya kafa hujja da su akan wannan magana da ya faɗe ta. Dubi waɗansu malamai da suke magana akan abun da yake akan kashi da kuma cutarwansa, har suka ɗauko wannan ayar da Allah yake cewa walladina yu'zuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Duk waɗanda suke cutar da mutane, suke cutar da muminai maza da muminai mata, kaga cutarwa, sai ya suka kawo wannan ayar akan kamar waɗanda suke bayan gida a inuwar mutane, suke bayan gida a cikin ruwa, suke bayan gida, amma gashi na yana cewa wai babu wani abun da yake cutarwa, wani ka yi kashi ka fito abunka, ka wanke kayanka, baka cutar da kowa ba. To waye kashi baya cutar da al'umma kenan? Bayan kuma ga hadisai sun tabbatar da haka. To wannan kai karo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce kashi yana cutarwa, ka ce baya cutarwa. Annabi ya ce yana cutarwa, ka ce baya cutarwa.
Annabi yana cutarwa kenan.
Na'am. Annabi ya faɗa, annabi ya tabbatar da haka. Kai Allah ma da kansa gashi nan. Ai shi yasa nake cewa wa'insu malamai wannan ayar ne suka jawo. Sannan wannan hadisi da yake cewa ku nisanci wuraren la'anta guda uku, la'anta fa aka ce. Duk abin da aka ce za a la'ance ka a kai, kaga ai cutar da wani kai har aka la'ance ka. So saboda haka ka gani, tunda an ce za a la'anci wanda ya kashi akan hanya, za a la'anci wanda ya kashi a inuwar mutane, za a la'anci wanda ya a magudanar ruwa, kuma gashi na yana cewa ba abin da zai faru, babu komai, ka yi ka fito abunka, kashi baya komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So wannan abubuwan yana da kyau dokto, tsakani da Allah, kar saboda gabanka da mutane ko tsananinka da mutane, amma ka kawo mun wuri ɗaya inda aka ce maulidin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama najasa ne. Ka kawo mun inda aka ce maulidi, wani malami ne ya yi masa hukuncin haka. Sannan ka sani hukuncin da ka bawa maulidi shi ma babu wanda ya gabace ka akan wannan hukuncin. Ka ce iskanci ne, waye taba faɗa? Kawo mun a cikin Alqur'ani, tunda fa in tanazatun fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Kawo mun Qur'ani, kawo mun hadisi, shine war rasul, shine mataki na biyu. Kawo mun ijma'i, kawo mun qiyasi. Ka ɗauko littafi ɗaya ka zo ka buɗe wa mutane ka karanto musu wannan maganar da ka faɗa. Su saboda haka mutane yana da kyau, shi yasa nake gaya ma mutane, nake gaya wa duniya, mun ɗauko tattaunawa da Dr. Idris, ba dole ya yadda mu ci gaba da wannan tattaunawan ba. Ina maimaita wannan, ba dole ya yadda a ci gaba da wannan tattaunawa ba, saboda waɗanda suke gabansa ba za su iya tambayansa ba. Ba zai yadda su tambaye shi ba. So saboda haka wannan maganar da nake so in faɗa, to ya sani cewa babu ita, domin lokacin da yake faɗan cewa wai dalilinsa na faɗin cewa a maulidi, wato ya ba maulidi irin wannan matsayi, wai akwai wani Malam Sani ma a Zaria ya taɓa faɗa. Ka ji hujjarsa, Malam Sani a Zaria. Malam, wallahi kai, Allah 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 ka gyara mana. Wato yau mai cewa alkitabu was sunna, yau kuma Malam Sani a Zaria shine hujjarsa. A'a, wai wani Malam Sani ma ya faɗa a Zaria. A'a, wato ba Qur'ani ne ya faɗa ba, ba kuma hadisi ba, ba kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba. Ba fa mu ba a cikin Malam Sani ne.
Oh, Malam Malam Sani.
Astaghfirullah. Wallahi kuji Malam Sani ka shiga uku. Ai ka haɗu da wannan, ka haɗu da doctor, wallahi Malam Sani ka shiga uku. A'a, Malam Sani a Zaria. Waye san Malam Sani a Zaria? Malam Sani, waye Malam Sani? Da Allah mu ba mu san ko waye Malam Sani nan ba, ka fito ka bayyana mana Malam. In yasa nake cewa wallahi doctor ba zai yadda a ci gaba da zaman nan ba.
Ai mun faro zaman, kuma ya sani, ya san mun faro zaman. Yawwa, mun muƙabala, ka daure a ci gaba da wannan muƙabala. Ka daure a ci gaba da wannan muƙabala, ba wai kawai ka fito ka dame mutanenka a cikin masallaci duniya an ci gaba. Akwai inda kake fitowa in kai maganar nan za a maka tambayoyi. Ni ban taɓa ganin ya hau social media irin waɗannan ya hau yana ma wani lecture yana wani faɗa a sake a masa tambayoyi ba fa, ban taɓa gani ba fa. To saboda haka ina kiran doctor ya kamata ya shigo wannan pejin naka Sarki Zaki. Ya shigo ya da Allah a nema mana doctor ya daure ya zo ya hau nan ya zauna ya fito da waɗannan maganganu.
Eh, ya taba.
Wallahi in dai gaskiya yake faɗa ba zai yi shakkan hawa nan ba. In kuma ya ji shakkan hawa nan to tabbas abin da yake faɗa ba haka ba ne. Kuta-kuta a addinin musulunci ba a san da waɗannan maganganunsa ba. Babu malami ɗaya a cikin malaman musulunci wani da ya taɓa faɗan irin wannan maganganu. Babu ko malami ɗaya. So saboda haka ya koma ya janye akan waɗannan maganganu, saboda maganganu ne da ya faɗe su wallahi ba zai ba da littafi ba. Babu littafi ɗaya da zai kawo akan waɗannan maganganunsa, sai dai ya kafa hujja da Malam Sani a Zaria. Ya kafa hujja da Malam Sani a Zaria, Malam Sani an sa ka a matsala fa. Saboda haka kai ma Malam Sani in ka faɗi haka ka janye. Yawa ka janye da wurwuri, saboda ya nuna yanzu kaga abun da ka faɗan nan ka assasa ka shar'anta, gashi ka fara samun waɗanda suke kafa hujja da Malam Sani.
Zai yi Malam Sani namu kenan ko? Malam Sani Zaria.
To Malam Sani Zaria.
Ko shi yake nufi?
Wai to wai wani ne ma ni ban san waye Malam Sani da yake nufi ba fa.
Oh, ke akwai wani babban malamin mu. Ko shi yake nufi Ban sani ba dai wala ban eh.
Malam Sani. To To shi Malam Sani ya faɗa. Malam Sani.
Na'am.
Yawwa, Sani ya ce inda wani shehi ne babba a Zaria ne ya faɗa to sai mu faɗi suna. To amma shi malam ya faɗa, Malam Sani ya ce. So saboda haka ka je ka nemo Malam Sani ku zauna.
Ko Da un shehi ba.
Na
Okay, shi Malam Sani da ya faɗa. Da wani shehi ne babba da yake nufi to da shi a bima na fahimce.
Yawwa, to shine to da wani shehin malami ne to sai mu koma sai mu ji irin bayanan da shi ɗin yayi Sheikh Sani ya faɗa, to sai mu saurara. To amma tunda ya ce Malam Sani kaga wani ne fa Malam Sani.
Okay.
Yawwa, so sannan kuma bayan haka kuma sai ya kafa hujja wai wani ma ko a malamin izala ne ko a dariƙa ya faɗi dai wani wai malamin shi ma wai su ne fa hujjansa yanzu, su ne hujjansa. An ajiye Qur'ani, an ajiye hadisai, an ajiye dukkan ijma'i, an ajiye kiyasi, an ajiye da istidlali, hatta istinbadin da yake faɗan ma wallahi ya ajiye istinbadi, wanda dama in ka ji mutum ya ce maka istinbadi kawai abu ne bidi'a, ya fito ya ce maka bidi'a ne ba zai faɗa ba. Amma in ka ji kalmar istinbadi, abu da an tafi matakin istinbadi to abu bidi'a ne kawai, ka kira ta bidi'a kawai. To saboda haka wa'annan maganganun ka ba wanda ya gabace ka, kai ka fara faɗan su kuma kai ba mai shar'antawa ba ne. Yawa, amma yawa inda a littafi ma ka samu alal akalli za a jingina abun zuwa ga ilimi. Amma tunda ba a littafi.
Okay, ga wai Malam Sani namu te Malam Sani Khalifa wai yake nufi.
Ok, to ai shi ni in bai ce Sheikh Sani ba, ni ba shi.
Oh, Ku fahimta shehi fa. Shehi shi na nufin shi Sheikh Sani Khalifa shi nashi kenan.
Yawa, yawa, yawa,
Amma an ce wani Malam Sani, ba wani Malam Sani ba.
yawa, Malam Sani ya ce, Malam Sani ya ce, yawa, Malam Sani, saboda koma idan Sheikh Sani Khalifa yake nufi ya dawo ya gyara mu ji ya ce Sheikh Sani Khalifa, to sannan sai ya kawo zantuka san mu saurare su.
Okay. Na, na,
Wannan kawai shine.
ah, masha, masha Allah.
Yawa, wannan to amma abun mamaki ita ce yau an tsallake hujja da Qur'ani, an tsallake hujja da hadisi, an tsallake hujja da duk waɗannan abubuwa, an koma ana kafa hujja da Malam Sani misali. Allah ya sauwaka. So saboda haka wannan maganar kenan. Sannan baya ga wannan kuma sai maganarsa ta cewa wato duk abin da yake faɗa wa mutane fa in sun bibiya gaskiya ne yake gaya musu. Duk abin da yake gaya wa mutane yana gaya musu gaskiya ne. Menene gaskiyar cikin waɗannan zantukan da ya faɗi su a yanzu? To shikenan mu ɗauki gaskiyar. Wataƙila ta yiwu ya ce a maulidi ana haɗuwa maza da mata. Ya ce a maulidi akwai waɗanda suke ɓata maulidi da shauransu. To waɗannan abubuwa duk da ya lissafo su wanda suke ɓata maulidin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya koma ya karanta littattafan da aka rubuta akan maulidin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ga malaman nan sun tsawatar akan ire-iren waɗannan abubuwa ko ba su tsawatar ba.
Waɗannan abubuwan kuma ba su da kyau, ba sai a wajen maulidi ne ba su da kyau ba, a ko ina ne ma in ka yi su ba su da kyau. Ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma, na biyu, idan misali kana maganar cewa irin wannan ɗin ne ba yi da kyau, amma maulidin da aka haɗu ba waɗannan to maulidi ne mai kyau, to ya kamata sai mu ga kana maulidi a masallacinka ba tare da masu kiɗa ba, kana maulidi a masallacinka ba tare da masu kiɗe-kiɗe ba, kana maulidi a masallacinka ba tare da mata ba. Amma idan ka lissafa ma cewa da mata a ciki, ai tahajjudin da kake yi da mata kake tahajjudi. Lokacin da kake fitowa da daddare da mata kake fitowa su zo wannan tahajjudin. Kai a cikin abubuwa na addinin musulunci babu abubuwan da aka yi su da mata ne? A ranar sallah da mata ake fita, kuma har kiɗe-kiɗe, ka fito duniya ka gaya wa mutane irin kiɗe-kiɗe da ake yi a ranar sallah, menene matsayin waɗannan kiɗe-kiɗe? Ka fito duniya ka gaya wa mutane wasan da ake a ranar sallah menene matsayinsa? Sannan haɗuwan maza da mata a sallar idi menene? Ai ba wannan shine abun suka ba, abun sukar ita ce ka ce eh, misali a ce namiji da mace za su yi wasu abubuwan da addini bai yarda da shi ba ko ba shari'a ba, to wannan ko ba sai a wajen maulidi ba. A aikin hajji ma ba yi da kyau, a sallar idin ma ba yi da kyau, a duk inda munasaba, a tahajjudin da kake fitowa tare da matan ma irin waɗannan abubuwan ba su da kyau. Ma'ana a dukkan wani abu na munasaba idan ka faɗi wannan abun, ire-iren waɗannan abubuwan ba su da kyau, ba sai a wajen maulidi ba. Amma saboda samun mata waɗanda suke ɓata aikin hajinsu ba shi yasa ka haramta aikin haji ba. Saboda samun waɗansu a ranar sallah suna waɗansu abubuwa da suka fita a shari'a ba shi yasa ka ce sallah ba ta da kyau ba. Wato ina nufin sallah da ake yi na idi, sallan idin azumi da sallan idi na lahiya, ai ana waɗansu abubuwa waɗanda ba su dace ba wanda sun fita ma daga shari'a, amma ba shi yasa kace sallar idi ba ta da kyau ba, ba shi yasa kace saboda waɗannan abubuwan suna ɓata sallar idi kace sallar idi ba ta da kyau ba. A ƙoƙari kake ka kore waɗannan abubuwan da ake yi wanda ba su da kyau ɗin, ka bar wannan sallar idi. Haka aikin haji, ita ma aikin haji akwai abubuwan da ake suke ɓata aikin haji, kuma ana cakuɗuwa maza da mata ma a wajen, misali kenan. To amma ba shi yasa kace aikin hajin ba ta da kyau saboda an haɗu maza da mata ba. So saboda haka ka koma ka kalli abubuwan da suke ɓata maulidi ka kore su, sai ka tabbatar da maulidi mai kyau ɗin wanda babu kiɗan. Yanzu misali da ya zaunar da ku a cikin masallaci, misali wanda ya zaunar da su a cikin masallaci, sai ya nuna musu waɗannan abubuwa saboda su ne fa.